Mata na ji ana hira da ita, ta ce ta tuba daga zina saboda ta ga aya. Ta ce ta ga aya a rayuwarta, wannan yasa ta tuba daga zina. Da shike harkar zina take yi, harkar bin maza. To ka san duk abun da kake yi a social media shi za ana turo maka abun da kake so. Wata rana ta ce sai wani ya turo mata friend request, ya tura mata friend request, ya nemi su yi abota. Sai ta amsa. Da ta ansa, sai suka kama chatting, suna magana da shi. Sai ya ce mata ta tura masa account number. Sai ta tura masa account number. Tana tura masa account number, sai ya tura mata miliyon 1 a lokaci ɗaya. Ba su taɓa haɗuwa ba. A nan Najeriya abun ya faru. Ba su taɓa haɗuwa ba. Da shike karuwa ne, kuma karuwa daman bayar da abun da zaka burge ta da shi shine ka bata kuɗi. Jiki yana ɗari. Alhajin ne ya ce yana so su haɗu. Ta ce to ya za a yi? Ya ce yana Abuja, yana Abuja ya ce. Ta ce to shi kenan. Ta shirya, ta shirya, ya gaya mata location, ta hau mota ta tafi Abuja. Suka haɗu da shi, suka gaisa, suka yi hira da sauransu. Da dare ya yi, sai ya kawo ta wani gida, ƙaton gida, gida mai gate, ƙatoton gida, gida na alfarma. Ya zo ta ga ƙaton gida sosai. Kai, kafin ya tafi alhajin sai ya ƙara ba ta wani miliyon 1n ya tura mata. A'a, ita dai karuwa tana gani an samu mai babban kwastoma, tana gani an samu babban kwastoma. Alhajin ya kai ta gidan, ya nuna mata, ya ce ga kicin, a kicin ɗin ma ga kaji, ita ce ta soya ta ci, ta ci duk abin da take so. Ya nuna mata, ya ce in kin gama ga ɗaki, ki je ki zauna, ki je ki kwanta a wajen. Ɗaki ne na alfarma. Ta ce bayan ta zo ta yi soye-soyenta, ta yi sallah. Ta ce duk abin da take yi dai na rashin kunya, tana sallah. Ta yi sallanta. Da ta soya abinci, ta yi abinci, ta soya kajin nan da aka bata, sai akwai wani dottijo a bakin gate da suka wuce, mai gadi kenan ko. Sai da ta gama soyawa, da shike su biyu ne a gidan, sai ta je ta kai wa dottijon kaza da abinci. Kafin mai gidan ya tafi, ta tambaye shi, to abun da ya kawo ni muifa? Ta ce a'a. Ya ce a'a, karki damu, ina da mata, zan je in kwana a wajensu, zan dawo gobe da safe. Ya ce ba matsala. Ta ce ba matsala. Da ta gama soye-soyen abincinta da komi, ta kawo mutumin nan, sai ce kai, ya ji daɗi. Ta ce duk waɗanda ake kawowa a gidan nan, bai taɓa ganin wacce take da kirki irin tata ba. Ta ba wa dattijon na abinci ya ci. Ya ce amma ni tunda har ke mutumiyar kirki ce, zan gaya miki gaskiya, zan baki labarin gaskiya don in kare ki daga me? Daga sharri. Da farko sai tambaye ta, amma me yasa ki a wannan rayuwar ta karuwanci, ga ki kuma mutumiyar kirki? Ta ce abun da ya sa ni wallahi yanayi ne na rayuwa da zawarci, ba kuɗi ba kaza, abun da ya sa ni a harkar nan kenan. Dattijon ya ce to kin ga wannan, akwai wani ɗaki da ya ce miki in kin gama ciye-ciyenki a wajen za ki je ki kwana ko? Matar ta ce eh. Ta ce ya ce mata to kar ki kuskura ki buɗe ɗakin ko dare ya yi, kar ki kuskura ki buɗe ɗakin. Ce kar ki kuskura. Matar ta ce okay, ta ce ba damuwa. Dare ya yi, ta kwana a wani gwajin kawai a cikin gidan, amma ba ta buɗe ɗakin ba. Ta kwana a cikin, ina ga store ne, ta kulle ko ina, ba ta buɗe ɗakin ba. Ta ce da daddare sai ta ji wani, wato abun nan, horo ne ake cewa ko dai abu mai tsoratarwa, aljanu suna bubbuga cikin wajen ɗakin nan, suna hayaniya a cikin ɗakin, suna kururuwa, suna ihu. Da safiya ta yi, ta zo ta bashi labari, ta ce gashi gashi abin da ya faru. Dattijon ya ce mata ki tattara ina ki ina ki tafi. Ta ba dattijon wasu kuɗaɗe, dattijon ma ya gudu. Inda ta kuskura ta shiga cikin wannan ɗakin ta kwana, to nama ne ita. Hororin nan da aljanun nan Sun samu nama, za su cinye naman ta kaf, su shanye jininta. Kuɗin tsafi ne mana. A lokaci ɗaya bai ɗaya mutum ya baka miliyan 1, ya ƙara maka wani miliyan ɗin. To ai kai ko ba a gaya maka ba, ka san wannan kuɗin da ba za ka ci ba. Ta ce sanadiyar wannan ya sa ta tuba daga karuwancin da take yi.